Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a yau ma mun zo muku da wani application da ake kira Skedit. Wato wannan application ne wanda zai taimaka ma wajen tura saƙo ko da a misali in ta WhatsApp za ka tura, ko da baka buɗe WhatsApp ɗin ba, in dai datan ka a kunne take, to za ka saita lokacin da kake so ka tura saƙon, da lokacin yayi saƙon zai tura da kansa. Ko kuma akwai wanda kake so ka kira, za ka iya saita lokaci, ka saita kiran, lokacin yana yi kawai za ta yi ma notification cewar ka ce ƙarfe kaza kana so ka kira wani lokaci kaza, to za ta tuna ma, za ta kawo ma daidai wajen kiran, kawai sai dai ka taɓa kira idan kana so, idan kuma ba ka so sai ka wannan ɗinsa. Shi wannan application yana taimakawa ne wajen, a misali idan mutum ya ce ka tuna mai lokaci kaza, ko kai mai message ko ta WhatsApp ko normal message ko kuma ta email, ka tuna mai lokaci kaza za ku yi wata magana, ko kuma ka tuna mai zai kira ka. To ba mamaki a lokacin kai kuma kana wani uzurin, ka shiga wani busy ɗin. To kawai kafin lokacin za ka iya saita lokaci, a misali ka ce nan da minti 30 ina so in tura wa wane saƙo, kuma gashi minti 30 ɗin ba mamaki ina wani abu. To in ka saita da wannan application ɗin, lokacin yana yi kawai application ɗin direct zai shiga da kansa kawai ya tura wa mutum saƙon. Kadda in cika ku da surutu, bari mu tafi kai tsaye ku ga yadda mutum zai shiga ya saita application ɗin nan. Da farko dai shi ma wannan application ɗin ana samun sa ne a Play Store kamar yadda ake samun sauran application. Kun gan shi nan, gashi nan a tsakiyar screen ɗin wayana. To bari mu shiga Play Store ku ga yadda yake sosai a Play Store. Yau ga Play Store ɗinmu nan. Idan mutum zai download na application ko zai searching, kun san da yadda ake yi daga saman nan wajen search ɗin nan, da ka rubuta sunan application ɗin. Bari mu ga. Kun gan shi nan, gashi nan ya fito, Skedit Schedule. Yauwa, wannan shine application ɗin da muke magana a kai. Gashi nan, ga yanda yake nan, ga icon ɗinsa nan, ga sunansa nan. Za ku ga sun samun open, yana nuna kenan na riga na yi downloading ɗinsa, na installing. To bari mu taɓa open ɗin sai ku ga yadda ake saita shi. Yauwa, wannan shine yadda application ɗin zai buɗe. Zai tambaye ka ka yi sign in idan kana da register da su, idan kuma baka da register zai tambaye ka ka yi creating ɗin account, idan kuma baka so za ka yi skipping. So amma gwara mutum ya creating ɗin account ɗin, saboda idan bai creating ɗin account ɗin ba akwai abin da ba zai yi ba, akwai kuma abin da zai iya yi, akwai abin da mutum ba zai iya yi ba da shi. To ni dai already na riga na yi creating ɗin account da su. To amma yanzu sai na ƙara yin sign in sabida na riga na fita gaba ɗaya. Daga sama gashi nan na farko inda aka rubuta sign ɗin nan, nan zan taɓa. Amma sai na yi ticking a wannan ɗan box ɗin, gashi nan a ƙasan nan ga wani ɗan box nan. Sai na ɗan yi ticking a ƙasa ɗin nan, ga wani guri wani ɗan box ɗin nan na ƙasa, in na yi ticking a gurin sai na taɓa sign in ɗin nan, sai na sa username ɗina da password. Gashi nan kamar yadda kuka gani na riga na sa username ɗina da password, gashi nan ya buɗe mun. To wannan shine fuska na farko da application ɗin zai kawo ka bayan ka shiga ka yi register. Ga su nan abubuwan da suke a cikin application ɗin nan. Ga na farko nan idan da WhatsApp Business kake so ka tura saƙon, ga na biyu nan idan kuma normal WhatsApp ne, ga na uku nan idan normal saƙo ne za ka tura wa mutum, ga wannan a ƙasa idan kuma email ne kake so ka tura wa mutum, kana so ka sa scheduling na time, sai kuma na ƙarshe idan kira ne kana so ka kira mutum. Yawwa, bari mu shiga na farko da na ƙarshe sai mu yi bayani a kai. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan WhatsApp na business ɗin nan shine a farko. To bari mu taɓa shi sai mu yi bayani a kansa. Gashi nan in ka taɓa shi zai kawo ka kamar haka, zai kawo ma wannan rubututtukan guda biyu.
Kawai sai ka zaɓi na farko inda aka rubuta enable accessibility. Yauwa, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Sai ka nemo application ɗin, sai ka bashi permission, wato ya yi amfani akan wayanka. Gashi nan shine na ukun ƙarshe. Gashi nan mun taɓa shi. Zai ƙara kawo ka nan, ga wani guri nan daga hannun hagunmu na sama nan kenan. Sai mu kunna shi, sai mu bashi dama. Sai mu sa OK. Shikenan, mun bashi dama, sai mu dawo back, back sau biyu. To wannan shine inda zai kawo ka. Ga wani guri nan a sama da aka rubuta to ɗin nan. To inda aka rubuta to ɗin nan, nan ne wajen da za ka zaɓi wanda kake so ka tura wa saƙon, nan gurin kenan. In za ka taɓa zai kawo ka contact ɗinka na WhatsApp, zai kawo ka cikin WhatsApp ɗinka, sai ka duba ka ga wa kake so ka tura wa saƙon. Kawai sai mu ɗauko shi. A misali bari mu shiga contact ɗin mu gani. In ya kama nan sai ka yi ticking, sai ka ce OK. Gashi nan ya buɗe mana WhatsApp ɗinmu, sai mu zaɓi a nan wa muke so za mu tura wa saƙo. A misali ga wannan, bari mu taɓa shi. To sai a ƙasa sai ka rubuta saƙon, ga wani guri nan da aka rubuta message, sai ka rubuta saƙon. A misali ina so mun yi magana ne, ya ce na tuna mai zai kira ni. A misali bari na ce ina tuni akan maganar mu. To idan na sa time ɗin da nake so wannan saƙon ya shiga ya tafi mai gurinsa, ko da bana kusa da wayan, in dai waya na data na a buɗe take, lokacin yana yi kawai saƙon zai tura da kansa. A ƙasa ga wani guri nan alamar media ɗin nan. Wannan shi kuma idan kana so za ka haɗa wa mutum da kamar bidiyo haka ko audio ko kuma wani hoto haka, to in ka taɓa nan za ka iya ƙara mai da shi. Sai kuma ƙasa ga shi nan inda aka rubuta schedule, ga date nan, ga time nan, nan kenan. To a nan za ka zaɓi date ɗin da kake so ka tura da kuma time. So a misali ina so zan tura wannan, ga shi nan ya sa mana mu sa 6:37. To bari mu sa kamar 6:37 ɗin, sai mu jira lokacin yayi. In ya so sai mu tsai da bidiyon, in lokacin ya kusa sai mu saki bidiyon sai yayi. Ga shi nan bari mu sa 6:37 ɗin, ko kuma bari mu sa 6:38. Bayan mun sa lokacin, a sama ga wani guri nan da aka yi alamar ticking ɗin nan, nan gurin kenan. To nan za mu taɓa shi kenan, mun saita time ɗinmu. Zai tambaye ka kamar haka, a misali ka sa ka cire application, ka cire wannan, ka sa irin screen lock ɗin nan, ka cire shi. In ba haka ba application ɗin ba zai samu damar turawa ba idan screen lock ɗinka a rufe yake. To bari mu ignoring ɗinsa kawai tunda wayan namu a buɗe take tana kusa da mu. Gashi nan sai mu sa ignore, nan ma mu sa ignore. To bari mu ɗan jira lokacin yayi sai ku gani. Mun sa da ashirin da rabi da minti takwas lokacin yana yi. In ya kusa sai mu saki bidiyon sai ku ga yadda zai yi da kansa. Kamar yadda kuke gani gashi nan time ya kusa. Daman mun sa da rabi da minti takwas, to bari mu ga lokacin yayi. Ku ga zai shiga da kansa ya tura saƙon nan. Kun gani ba ni nake taɓawa ba, gashi nan da kansa ya shiga ya yi searching ɗin sunan, gashi nan ya tura mai saƙon. Kun gani? Gashi nan ya nuna alamar notification cewa has been sent successfully. To ba ni na taɓa ba, da kansa. To wannan kenan. Bari kuma mu tafi abu na gaba, wato na kira ɗin nan. Gashi nan a ƙasa kamar yadda kuka gani an rubuta call schedule, no call schedule. To shi ma bari mu taɓa shi muyi misali.
Shi ma in ka taɓa shi zai tambaye ka ka ba application ɗin dama ya kira, ka ba shi dama ya nemo contact ɗinka, gashi nan. Shi ma dai kamar na wannan ɗin ne, daga sama ga wani guri nan da aka rubuta to ɗin nan. To nan mutum zai shiga sai ya sa lambar da yake so ya kira. A misali, akwai wanda muka yi magana da shi ya ce na kira shi kamar ƙarfe 10 na safe. To kuma ba mamaki ƙarfe 10 ko ina makaranta ko ina yin wani abu ko kuma ina dai busy haka. To idan na sa lokacin, lokacin yana yi kawai wayan za ta tuna min cewar ina so zan kira wane lokaci kaza. To bari na gwada sa lambar ku gani. A misali ga wani namba nan, Abba Adamun nan, gashi nan na sa. To za ka ɗan rubuta ɗan note haka, shi ma ka faɗa wa mutum cewar a wannan note ɗin da zai ɗan tuna ma idan lokacin kiran ya yi. A misali bari na sa call time a misali. Shi ma gashi nan, ga schedule nan a ƙasa. Za ka iya zaɓar ranar da kake so ka kira, za ka iya zaɓar lokaci. To gashi nan yanzu wayanmu yana 6:40, shi kuma lokacin ya ba mu recommending na 6:59. To bari mu sa 6:59 nan shi ma sai mu ɗan jira shi idan lokacin ya yi. Wannan ina ba ku fa misali ne, mutum shi zai sa lokacin da yake so. Bari mu taɓa wajen time ɗin, gashi nan 6:59, ko kuma bari mu sa 7 daidai. A misali gashi nan mun sa 7 daidai. Yanzu 7 daidai tana yi zai tuna min cewar akwai wanda nake so na kira. Bari ku ga in saita time ɗin. In na sa kawai ga wani guri nan da aka rubuta tick ɗin nan na sama nan kenan, sai in ƙara taɓa gurin. Gashi nan, nan gurin zan taɓa. To lokacin 7 tana yi zai tuna min da cewar ina so zan yi waya. Gashi nan na saita. To bari ku ga lokacin yayi. Bari ku ga ƙarfe 7 ta yi. Yawwa, shi ma wannan gashi nan lokaci ya kusa, mun jira shi. Gashi nan ƙarfe 7 saura minti 1 mun saki bidiyon. Gashi nan bari ku ga shi ma da kansa zai tuna min cewar akwai wanda na sa lokaci zan kira shi ƙarfe 7. To amma shi na kira ba zai kiran automatic ba, kawai zai kawo ka wajen kiran ne. Idan kana kusa sai ka yi kiran. Yau kamar da kuke gani gashi nan ya nuna min, kawai sai na taɓa call ko na editing ko na taɓa miss. Kun gani? Kawai sai na kira.
Have 1 minute remaining. Dial star
So kun ga yadda application ɗin yake. So haka ake amfani da wannan application ɗin. Gashi nan ko ka tura saƙo na WhatsApp, gashi nan ga WhatsApp Business nan, ga normal WhatsApp nan, ga message nan normal, ga kuma email nan, ga kira nan. To a nan za mu dakata da wannan bidiyon namu. Kar dai ku manta har ila yau, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka wato Sman TV, ya daure ya mana subscribing. Idan kuma bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ka tura wa sauran 'yan uwa su ma su gani. Mun gode, sai Allah ya sake sada mu a wani bidiyon namu na nan gaba. Mun gode.